Gaba kan batun nan na kalmomi biyu ko fiye da guda biyu masu ma'ana guda ɗaya. Kenan kalmomi ne da za a gansu mabambanta amma kuma suna nufin abu guda kenan. Gashi ko kuma suma. Kamar a ce Musa ya aske gashin hammatarsa ko kuma Musa ya aske sumar hammatarsa. Dankali ko kuma didikwalo. Kamar a ce dankali ya bambanta da doya ko kuma didikwalo ya bambanta da doya. Maciji ko kuma sago. Maciji na da dafi sosai ko kuma sago na da dafi sosai. Wada ko malam dogo. Da wada da kuma malam dogo na nufin gajeren mutum mai shekaru da yawa amma kuma za a gan shi tsamurarre ɗan ƙarami tamkar ƙaramin yaro. Windo ko kuma taga. Windo daban, ƙofa daban, ko kuma taga daban, ƙofa daban. Sanyi da kuma ɗari ma'anarsu guda ne. Ana matuƙar sanyi yanzu ko kuma ana matuƙar ɗari. Kore ko kuma shuɗi. Hakan na nufin launin da yake da ruwan ganye. Hula ko kuma tagiya. Wanda ya fito babu hula a kansa daidai yake da a ce ya fito babu tagiya a kansa. Ɓera ko kuma kusu. A tatsuniya akwai inda akan ce ƙurungus kan kusu a matsayin murfin tatsuniya. Sannan ana iya ƙarawa da armashin cewa ga ɓera ga ɓera nan, wanda ya ji tsoro alhaki a kansa. A nan da ɓera da kuma kusu dukkansu ma'ana guda gare su. A nan zan dakata da fatar za a yi liking, za a yi sharing kuma za a yi subscribing. A huta lafiya.